Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganin sa ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, cikin yardar Allah da taimakonsa, ina ɗauke da muhimmin bayani da zan gabatar domin in ba da wani magani mai sauƙin haɗawa kuma mai matuƙar muhimmanci. Wannan magani ba wani magani ba ne ba illa maganin hana faɗuwar nono. A taƙaice, akwai mata da yawa waɗanda a koda wane lokaci sun fi son su ga cewa nononsu bai zube ba, kuma ya kasance ba tare da ya taƙule ya taƙune ba, sabida wasu hakan yana damun su a karan kansu, wasu kuma daga mazajen nasu ne. Mafi yawan mazan sun fi buƙatar su ga wato yanayin matansu a ciccike. Wata kuma ƙila mijin nata yana da ɗan hange-hange, ba ta son ya riƙa kallon wasu, ta fi son ta riƙa burge shi ita kaɗai. To a taƙaice wannan zan faɗi magunguna guda biyu. Ɗaya zai fi aiki ne a wajen ‘yan mata waɗanda ba su yi aure ba, suna buƙatar wato mamanansu kar ya zama ya faɗi ya zube ya koma kamar na wacce ta yi aure, musamman ma idan yarinya ta zama ta ɗan jima ba ta samu ta yi aure ba, to hakan yana faruwa. Wannan magani a taƙaice zai aiki akan haka. Sannan magani na biyu shine wanda zai aiki akan waɗanda sun riga sun yi aure ko ba su daɗe da aure ba kuma ba sa son ya zama ya faɗi. In Allah ya yarda maganin nan zai yi aiki akan haka cikin sauƙi insha Allahu. Magani na farko wanda ‘yan mata za su iya yin amfani da shi shine, da farko idan ya kasance mace ta tsinci kanta a irin wannan yanayin, za a nemi ƙwaƙwalwar raƙumi. Wato raƙumi dai irin wanda aka sani, dabba mai dogon wuya wanda ake yankawa. Idan mutum ya tashi neman ƙwaƙwalwarsa, za a iya zuwa wuraren da ake yanka dabbobi, masu siyar da sassan jikin dabbobi, za su iya fasawa a ciro ma ƙwaƙwalwarsa. Za a zo za a samu ‘yar reza kamar irin yadda ake yin ɓalli-ɓalli, daga ɗan saman nonunan za a ɗan yi ɗan tsaga haka, ɗan tsit tsit kaɗan, ba wai da yawa ba, kaɗan za a ɗan tsaga ƙit ƙit guda biyu, nan biyu nan biyu. In jini ya ɗan fito haka ɗan ɗigo, to a wannan lokacin sai a samu wannan ƙwaƙwalwar raƙumi sai a shafa a kai. Daga nan kullum za a riƙa shafa wannan ƙwaƙwalwar raƙumi a jikinsu. In Allah ya yarda hakan zai taimaka fiye da yanda ake zato wajen hana faɗuwar nono insha Allahu. Waƴanda kuma suka kasance sun riga sun yi aure, suna gidan mazajensu, wanda za su haɗa shi ne, da farko za a samu garin ruman, ma'ana ‘ya'yan ruman. In aka samu ‘ya'yan ruman busasshensa dama ake siyarwa, tunda ruman mafi yawa ba irin itatuwanmu ne na nan Najeriya ba, an fi kawo su daga ƙasashen Larabawa. Za a samu garin ‘ya'yan, sai kuma a samu dabino. Misali, idan dabinon ya zama an samu kamar cikin gwangwani biyu na madara misali, Sai a jiƙa shi da ruwa kamar lita 1. Sai ya kwana a jiƙe, kamar da daddare za a jiƙa, in ya kwana da safe sai a ɗora shi a kan wuta, sai a dafa. Amma a kula sosai kafin a jiƙa dabinon, a zaɓe mai kyau wanda aka san yana da tsutsa a cire shi, wanda yake da datti a wanke shi, sannan za a jiƙa ɗin. In ya kwana a jiƙe sai a ɗora a wuta a dafa, sai ya dahu ya yi laushi, sai a mutsike shi, a dame shi, a cire ƙwallayen daga ciki. Daga nan sai a kawo garin wannan ruman ɗin, misalin cokali 5, sai a zuba. Sai a kawo garin hulba, misalin cokali 3, sai a zuba, sai a cakuɗa, a dame shi. Idan mutum yana da firij inda za a iya sa kar ya lalace da wuri, sai a saka a firij. Idan kuma babu firij, to sai mutum ya haɗa daidai yanda zai iya a sha yau, a sha gobe ba tare da ya lalace ba. Ko kuma idan ana kusa da wato sinadarin kanwan nan wanda ake kira sodium, sai a ɗiba iya rabin ƙaramin cokali ma ta ishi wannan lita 1 na ruwa, sai a zuba. Ko da zai wata ko sama da wata ma bai ƙare ba, maganin ba zai lalace ba, ba zai sauya ɗanɗano ba. To in an haɗa, daga wannan lokaci za a riƙa amfani da wannan magani. Duk sanda za a sha sai a ɗebo kamar rabin kofi, rabin ƙaramin kofi, irin kofi na shan ruwa, kamar misali wannan. An ga ina tunanin wannan kofin ba zai wuce 200 ml ba yawansa. To rabinsa za a zuba na maganin. In aka zuba rabinsa, idan mutum zai iya sha da kauri, kawai sai ka zuba garin madararka sai a cakuɗa. Idan ba za ka iya sha da kauri ba, in ka zuba madarar sai ka ɗan ƙara ruwa, sannan sai a dame, sai mace ta shanye. A sha da safe, a sha da daddare. Haka za a riƙa amfani da wannan magani har ya ƙare. In ya ƙare a haɗa wani a sake yi, a yi sati 2 ana sha. In Allah ya yarda yana sa mamuna su cicciko kuma ya zamana ba su faɗi da wuri ba in Allah ya so ya yarda. Wannan shi ne taƙaitacciyar tsarabata ta yau. Zan taƙaita a nan sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.